Bismillahirrahmanirrahim. Minal Walamin. Littafi na farko. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin da kuka ji na ambaci sunan shi mai suna Minal Walamin ya samu rubutu daga Ziyabo, wanda ni Sadiq Namiji wani zan karanto muku shi. Labarin ya fara kamar haka ne, ‘'yan mata ne guda biyu kyakkyawa masu kyau da gayu zaune a tsantsamemin falo. Ba abun da babu a ciki na more rayuwar duniya. Naira ta yi kuka a wajen na har ta rasa wani irin kuka za ta yi. Tsakiyarsu boil ne na kayan marmari. Ta ɗauki apple ta gutsiri kaɗan ta ce, "Ke kuwa Minal, ya kamata ki ba wa zuciyarki salama, ki manta komai, ki yafe mishi, ki ɗauki hakan a bisa ƙaddara." Wani mugun kallo ta jefa ma wacce ta yi magana ta ce, "Ƙaddara fa kika ce, abin da ya aikata ne ƙaddara? Ba zan taɓa yafe mishi ba. Mutumin da ya zama silar rugujewar farin ciki na. Ban san ƙunci ba, tashin hankali ba sai a dalilin shi. Ta sanadiyan shi bacci ya ƙaurace wa idanuwana. Na ɗauki tsawon lokaci ba na iya bacci. Ba shi da imani, ba shi da tausayi, ba shi da tausayi ko kaɗan, baya tsoron Allah. Wallahi na tsani ganin shi. A duk lokacin da na gan shi nakan ji kamar ma na ɗauki wuƙa na caka mishi, haka nake ji a cikin raina. Na tsane shi. Ki rage zafafa abu Minal, ki rage, ki dakata Afra, dakata, dakata. Maganganunki babu abun da suke ƙara min sai ma wutar tsanar shi. In kina faɗa min irin wannan magana ji nake yi na tsane shi. Shikenan, Allah ya kyauta. Amin. Ni zan koma gida. Ta faɗa tare da miƙewa, ta ɗauki handbag ɗinta da kaki ɗinta. Ki gaishe da dada. Za ta ji. Wannan shine kaɗan a abun da kuke ji. Bara mu waiwaya baya mu ji menene ya faru a cikin labarin. A shekarun baya, Alhaji Lawan Bukar hamshakin mai kuɗi ne wanda sunan shi yayi yawo a garuruwan Najeriya baki ɗaya. Ɗan siyasa ne wanda senator ne a garin Adamawa, ko kuma in ce a jihar Adamawa. Ya mallaki tarin dukiya, asalin shi ɗan Mubi ne a garin Adamawa ɗin. Iyayen shi na nan suna nan a garin Mubi, su uku ne a gidansu. Babbar yayarsu mai suna Binta tana aure, tana da yaranta guda huɗu maza. Sai Alhaji Bashir shi ma hamshakin mai kuɗi ne, yana aiki a Ministry of Foreign Affairs. Matar shi ɗaya Salma, ‘ya'yansu maza guda biyu tare da Hafiz da Habib. Ba su cika zama a Najeriya ba saboda yanayin aikin nasu baya barin su zauna a Najeriya sosai. Alhaji Lawan Bukar matan shi guda biyu ne. Uwar gidan mai suna Hadiza auren zumunci aka yi musu. Tana da yaranta guda uku maza, Mubarak shekaransa 10, Mahat shekaransa 6, Mujid shekara 5. Amaryar Kwaisi ‘yar asalin Lebanon ce, Balarabiya ce ita. Shekarunsu 5 da aure ba ta taɓa haihuwa ba ita. Sun yi yawon asibiti, likitoci sun tabbatar musu lafiyanta ƙalau, kawai lokaci ne bai ba, lokacin haihuwar ne Allah bai kawo ba. Zaman lafiya da kwanciyar hankali duka dangin suke, ga tsantsar zumunci a tsakaninsu. Allah ya azurta family da dukiya da tsantsar kyau. Kun san Fulani suna son samun ƴa mace a dangi, iyayensu ma na son samun jika mace. Wannan shine burin duk wani Bafulatani. Baya buƙatan yayi rayuwa babu mata a cikin rayuwarsa, wato a 'ya'yansa ko jikokinsa a ce ba mata, duk maza, ya fi son a haɗa akwai mata akwai maza. To kun ga ga Fulani ga kuma Larabawa, kyau kawai ake magana. Yaya, ki kawo na yanka miki. A bar shi, ai na kusa. Hadiza wacce yara ke kira da Mami ta faɗi haka. Kwaise wacce suke kira da Ummi ta ce a'a, ba na so a wahalar mun da ƴa. Oh, tun kafin ta zo duniya kenan ko? Ta yi dariya ta karɓi yankan alayyaho ɗin. Tun da mamin ta samu ciki ta ce idan ta haihu ta ba mu Ummi yarinyar, wanda dukkaninsu suke sa ran mace ce ma za ta haifa, ba wanda yake cewa namiji. Idan ka gansu ba za ka taɓa cewa kishiyoyi ba ne saboda yadda suke zaman lafiya, babu irin hantaran juna ko nuna bambanci a tsakaninsu. Mijinsu babba mutum ne mai kyautata wa iyali, yana nuna tsantsan kulawa ga matansa. Mutum ne wanda baya da kwata-kwata nuna cewar akwai bambanci tsakanin matansa. Yana ba su duk wata dama, sannan kuma yana jin daɗin haɗin kansu domin yana yin abu tsakaninsa da Allah. Da sanin darajar matansa, ya ɗauke su mutane waɗanda tamkar shi.
Shi ɗin da kanshi haka yake ba su kulawa. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, cikin mami ya shiga watan haihuwa. Ranar Asabar da yamma ta haifi yaron ta ɗa namiji. Dangi ba su yi wani murna ba, kasancewar sun sa ma ransu cewa mace ce za su samu a gidan. Su ma yaran gida ba su wani murna ba. Ummi kan ma hannu biyu ta karɓi yaron. Ko barka aka zo sashinta ake zuwa a je a karɓi yaro. Nono kaɗai take kai shi ya sha a wurin maman shi. But komai ita take mishi duk wani abu in ka cire nono ɗin. Ranar suna aka sa mishi sunan mahaifin Ummi, Abubakar Saddiq. Soyayyar yaron ta ƙaru a ranan. Renon shi take yi sosai tamkar ita ta haife shi a duniya. Har a lokacin yayan shi yayi lokacin da aka ce za a yaye shi, ya fara wayo, ya ɗauki itace. Ya ɗauka ita ce mahaifiyar shi, ita ce ta haife shi, domin a lokacin ya riga ya fara wayo. Sadiq na shekara 2, Allah mai jin roƙon bawa ya ba Ummi ciki. Farin ciki wurinta da dangi ba a magana. Su Mubarak addu'ar su Allah ya sa a haifi mace. Salma matar Bashir aminiyar Ummi ce, suna shiri sosai ba kaɗan ba, domin alaƙan su mai ƙarfi ce. ‘Yar uwa, abun murna ya samu, ni ya kamata ma na fara sani, ba na ji a tallace-tallace ba. Na yi fushi Allah. Ni ya kamata a ce an fara sanar da ni, amma wai sai nake ji a bakin mutane, to ni kan na yi fushi. Salma ta faɗa. Haba ‘yar uwa, ki yi haƙuri. Ke na so fara faɗawa, to dokta na faɗawa Baffa ya fara yaɗawa. Daga faɗa ma Baffa, dokta na faɗa ma Baffa kawai ya fara yaɗa magana. Dama na san ma haka nan ba za ki gaya mun ba ai. Na yi murna sosai wallahi, har da ma rawa na taka lokacin da na ji labari. Ummi ta yi dariya. Allah dai ya sauwaƙe. Allah kuma ya sauke ki lafiya, ya sa ki haifa mana mace. Amin. Allah ya kawo dai mai albarka za mu ce. Domin mai albarka shine ake buƙata, ba wai mace ko namiji ba. Duk wanda Allah ya ba mu muna maraba da shi. Sun taɓa hira kafin nan suka samu suka kashe wayar. Mami na kula da Ummi sosai ba kaɗan ba. Takan hana ta wasu ayyuka duk wanda ta san cewa mace mai ciki ba za ta yi su ba. Sadiq an sa shi a makaranta. Ummi ta ƙara samun lokacin hutawa sosai. Tok tana da masu aiki amma ba komai take bari su yi mata ba. Tana da tsafta sosai, ba komai take yadda mai aiki ta yi mata ba, domin ta riga ta ƙudurta a ranta cewa aiki ka bar mai aiki shi kaɗai yana yi ragwanta ne yake kawo haka. A kwana a tashi Ummi na renon cikinta har ya shiga wata 9, haihuwa yau ko gobe, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Cikin nata yana bata wahala kasancewar ciki ne na farko, bata taɓa yin ciki a rayuwarta ba. Ban san wani irin murna Kwaisa za ta yi idan ta ganni. Salma ta faɗa tana shirya kayanta cikin akwati. Dadi mijinta wanda ƙanin Baffa ne ya ce na san za ta yi murna sosai kam in ta ganki, amma hankalina bai kwanta da tafiyar nan naki ba. Da mamaki ta juyo ta kalle ta ce saboda me hankalinka bai kwanta ba? Dan lafiyarki. Ka kwantar da hankalinka, insha Allah lafiya zan je na dawo. To Allah ya tsare ya kai ku kuma lafiya. Amin. Bana so ka sanar da su zuwa na, surprise nake so na ma akwai shi. Kafin nan ya bata amsa, Habib ya shigo, yaro ɗan shekara 7. Momi, zan bi ki, ya faɗa. A'a Habib, ka zauna tare da Daɗi da ya Hafiz, zan yi maka tsaraba da yawa kaji. Ya fita yana tura bakinsa gaba ba tare da ya ce mata komai ba, ko tsarabar ce baya buƙata oho, ya fi son ya bi ta. Karfe 10 na dare jirgin su ya ɗaga daga London zuwa Najeriya. Ummi san ma bata ji daɗin jikin nan nata ba, ta rasa inda za ta saka kanta ta ji daɗi a rayuwa. Ga gabanta da yake yawan faɗuwa, addu'a take ta karantawa. Wajen asuba ta tashi da matsananciyar naƙuda, da ƙyar ta rarrafa ta fafalo ta daga ciki ta faɗo ta ƙwala ma wasu daga cikin masu aikin ta kira tana kiran sunansu. Da sauri dai ta nufi sashin mami ɗaya mata. Aka ɗauke ta zuwa asibiti saboda halin da aka same ta a ciki. Lebo ya zo matakin da sauƙi, ƙarfe 6 na safe ta haifi santalelin yaron ta ɗa namiji. Su mami da aka sanar da su an samu ɗa namiji ba su yi wani murna sosai ba, amma sun gode wa Allah da ya sauke ta lafiya. Yaron kamar shi da Sadiq sak, ko kuma in ce kamar shi da Baffa sak. Ummi godiya take wa Allah da ya nuna mata kwanta a duniya. Yau Allah ya bata ɗa daga cikin jikinta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tsantsan farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Sai dai gabanta bai daina faɗuwa ba, ta rasa dalilin wannan faɗuwa na gaba. An sallame su sun dawo gida alhamdulillah. A nan suka tarar da Mummunan labari, Allah ya yi ma Salma rasuwa. Daga airport zuwa gidan motar su ta accident. Ummi su ma ta yi. Da ƙyar ta farfaɗo da sunan Salma a baki. Mutuwar ta daki mutane matuƙar girgiza al'umma ta yi, ko kuma in ce girgiza familin ta yi. Ummi ta yi kuka kamar ranta zai fita, sai daga baya kamanninta suka canza gabaki ɗaya ma. Dadi ya taho tare da su Hafiz, kuka kawai yaran ke yi babu ƙaƙƙautawa. Shi ma Dadi ya kasa daurewa, yana ta zubar da hawaye, hawaye ya ƙi ya tsaya idanuwansa. Ummi ba ta cin abinci, ruwa kaɗai take samu ta sha, bata samu ruwan nono ba, kasancewar ta yi kuka ta fita hayyacinta. Jariri na ta tsandala kuka, sai dai kan aka bashi madara, shi kaɗai take kallo ta ji sanyi a ranta a yanzu. Don mutuwar Salma ba ƙaramin girgiza rayuwarta yayi ba. Ranar suna ba a yi shagalin suna ba, an yanka rago, yaro ya ci sunan Aminu, wato Al'amin. ‘Yan uwan Ummi daga Lebanon sun zo sosai, ta ji daɗin ganin danginsu sosai. Kwana 2 suka yi suka koma. Dadi ya yanke shawarar barin su Hafiz a Najeriya. Babba ya ce su zauna a gida, shi baya buƙatan su koma. Habib wurin Ummi, Hafiz wurin Mami. Yaran nan suna samun kulawa sosai, san ma ba sa maraicin uwa. An sa su a makaranta su Mubarak. Hafiz shine sa'an Mahab, Habib kuma Mujib. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya har shekaru 7 suka shuɗe. Al'amin ya tashi yaro mai hazaƙa da saurin fahimtar abu, duk ya fi yaran gidan kyau. Yana da zuciya sosai, wani lokacin zuciyar shi har tsoro take ba Ummi. Takan ba shi ruwan la'asar, ba ta sake masa. Duk lokacin da lokacin addu'a yayi tana yi masa. Tun daga wannan lokacin kuma bayan wancan haihuwan da ta yi bata sake koda batan wata ba. Kullum maganar shi, "Ummi, yaushe zaki haifa mun kanwa?" Takan ce ka yi ta addu'a Al'amin, sai ya ce to. Yana primary 2, san ma baya wasa da karatu kamar yadda na sanar da ku. Mahat da Hafiz sun kammala karatun secondary school. Babba ya samar musu admission a Cyprus. Mubarak yanzu shekaran shi ta biyu kenan a India, yana karantar medicine. Gidan sun rage saura Habib, Mujib, Sadiq da Al'amin. Al'amin ya shigo yana ta huce, buttons na rigan shi duk sun bi sun ɓaɓɓalle. Yau kuma dawa dawakai dambe? Ummin ta faɗa tana hararan shi. Sadiq ya shigo ya ce, "Ummi, wallahi Al'amin baya ji, kusan kullum sai yayi dambe a makaranta ko yayi ta dukan yara a school." Ummi ta jawo shi ta murɗe mishi kunne ta ce, "Baka ji ko? Kai kullum sai an yi ma faɗa? Me yasa kake yin haka eh? Me yasa kake dukan yaran mutane?" Cikin isa yana magana kamar ma baya so, ya ce, "Bana son raini ne, sun raina ni da yawa." Dariya ya bata, ta sake shi tana ta dariya ta ce, "Yanzu har ka san me raini? Oh Al'amin, girman ka da kallo." Ya wuce cike na wuce. Ummi ta bi bayan shi da kallo tana faɗin, "Allah ya shirya." Tun da ya shiga ɗaki bai fito ba, ya yi zuciya kenan. Da ƙyar Ummin ta lallashe shi ya ci abinci ya nufi sashin Mami. Ummi ta cire ran ma sake haihuwa a rayuwarta gaba ɗaya. Addu'ar ta Allah ya raya mata Al'amin, ya sa ya zame mata tamkar yara dubu wanda ta rasa. Wannan shine addu'arta da fatanta a kullum. Yau Ummi ta tashi ba ta jin daɗin jikinta. Ta miƙe sai ta jijiri, da ta miƙe sai ta jijiri. Shiru Mami bata ganta ba har la'asar, kullum tana zuwa su gaisa su yi hira. Mami ta ce wa Mujib, "Wai lafiya ban ga Kwaisa ba?" Mujib ya ce, "Ni ma yau ban ganta ba." "Kamar ya baka ganta ba? Baka je ka gaishe ta ba ne?" Ta faɗa cike da faɗa. "Na ji aka ce wai tana bacci." Oh, to bari na je na ga lafiya." Al'amin ne ya faɗa ma Ummi, Mami ta zo. Ta miƙe da ƙyar tana jin jiri ta same ta a falo. Zama tai tana mai da numfarfashi. Cike da kulawa Mami ta ce, "Lafiya, ba kya jin daɗi ne?" "Tun da na tashi wallahi jikin nawa sai a hankali. Kasala, jiri da yawan tashin zuciya." Dariya Mami ta yi ta furta, "Alhamdulillah." Da mamaki Ummi ta kalle ta. Al'amin ya kusa samun ƙanwa kenan. Da ɗan wannan insha Allah, insha Allah wannan kan ma mace ce muke sa rai. Ihun Al'amin suka ji suka juyo suna kallon shi. Tsalle yake yana faɗin, "Ummi za ta haihu, Ummi za ta haihu, Ummi za ta haifa min little sister, zan ke riƙewa ina goyawa." Dariya ya ba su a lokacin da yake wannan murna. Mami ta ce, "Yanzu Kwaisa baki san ciki ne da ke ba kenan? Bayan signing na masu ciki duk ya biya bayyana a tare da ke." "Wallahi yaya ban sani ba." "To ciki ne da ke.
Amma tashi mu je asibiti don ki ƙara gaskatawa. Mamin ta ja mota zuwa asibiti. Dokta ya tabbatar musu tana ɗauke da ciki har ma na wata 2. Ummi ta yi murna sosai har bakinta ya gagara rufuwa. Haka suka dawo gida cikin farin ciki, kowannen su fuska ɗauke da annuri. Babba ma ya ji daɗin wannan labarin sosai domin ba ƙaramin farin ciki yayi ba. Al'amin throughout ranar fara'a yake yi, kowa da kowa farin cikin shi yake gani, tamkar an bashi wani kyauta babba. Halin shi na murtuƙe fuska a wannan ranar kan ta tafi bata motsa ba. Duk wanda ya gani sai ya ce mishi ummi na za ta haifa mishi little sister, umminsa za ta haifa masa little sister. Lokacin da cikin ummi ya fara girma, kullum Al'amin sai ya shafi cikin ya ce ummi, ummi, yana faɗin my little sister, ina son in ganki. I'm eager ummi ta haife ku ko ta haife ki. I love you so much. Yayi kissing ɗin cikin. Ummin ta kalle shi ta yi murmushi. Yanzu ko laifi yayi ta ce idan ma ya ƙara ba za ta haifa mishi little sister ba shikenan. To ba za ya ƙara wannan laifin ba domin yana jin tsoron a ce ba za a haifa masa ƙanwa ba. Yana kan keke yana zagaye gida, baba mai gadi ya ce Aminu ka koma cikin gida zan yi shara ka ji ko? Ko kallon mai gadin ma bai yi ba. Halin miskilancin shi ya motsa. Aminu baka ji ina magana? Ka yi sharar na hana ka ne? Ka yi sharar ka mana kuma kar ka sake ka watsa min datti. Babu mai gadi ya bi yaron da kallo a ran shi ya ce yaron nan sai ya yi isa tun yana ƙarami ma kenan. Ranar da ya girma kan wa ya san me zai koma. A haka bayan wasu watanni, Ummi kwance akan doguwar kujera irin mai zaman mutum ukun nan. Cikinta ya yi tsini sosai, kana ganin shi kaga tsinin shi tulele. Za ta iya haihuwa at any time. Al'amin ya zo yana faɗin Ummi tomorrow is my birthday. Me zaki bani a mazaunin gift? Ta shafa kanshi ta ce zan yi maka addu'a sosai and I will surprise you with the best birthday gift ever. Ya kama hannuwanta ya kissing ya ce I love you mom. Zan je wurin babba na gaya mishi gobe birthday na. Ya fice ba tare da ya jira me za ta ce ba. Ta bi shi da kallo tana addu'ar Allah ya raya mata shi ya sa ta haihu kuma lafiya. Washe gari ta kama ranar Alhamis. A ranar Ummin ta haihu santaleliyar yarinyar ta haifa mai tsananin kyau. Gashin kanta a kwance lub har ya sauka akan fuskarta. Nurse ta gaya musu mace ce. Mami ta rungume ta. Al'amin a guje ya shigo ɗakin haihuwan da shi aka zo don kafewa yayi sai ya biyo su lokacin. Shi ya fara ɗaukar bebin ya ce wow wow masha Allah my little sister is so beautiful. Ummi kin bani best birthday gift. Yes my boy na baka. Ya tsura wa bebin idanuwa yana jin wani farin ciki yana ratsa shi tun daga ɓargon shi har tsakiyar jikin shi. Mami ta ce ba mu mu ganta to. Ya maƙe kafaɗa ya ce ba zai ba da ba. Ku gani a hannuna duk wanda yake son gani. Tana bacci kar ku tashe ta. Al'amin fa an yi ƙanwa ba za mu tashe ta ba. Ganin ta kawai za mu yi sai mu sa mata albarka ko? Da ya ce to ga ta mami. Mami a yi mata addu'a da yawa kar a yi mata kaɗan. To labari ya bi dangi kowa da kowa magana yake an samu ɗiya mace, an haifi ɗiya mace. Ummi ta haifi mace. Kowa murna yake a dangi ba wanda za ka ga baya farin ciki da haka waɗanda muke gani. Kakanninsu Dada da Hamma ba ƙaramin murna suka yi ba fa. Dada da Hamma sun yi murna ba kaɗan ba. Babba ma baki ya ƙi rufuwa yadda ka kalle shi tamkar gonar auduga haka yake washe haƙora kawai. Su Mubarak an sanar da su kuma an tura musu hoton baby. Sun yi murna matuƙa su ma suna ta yabo suna ta yaba kyanta suna jin kamar ma su gansu a Najeriya su baro can inda suke a Turai. Al'amin ya kasa ya tsare yana manne da baby yayi ta kissing ɗinta babu ƙaƙƙautawa. ‘Yan barka ma fa da ƙyar yake ba su ita su ganta domin ya kasa ya tsare ya ce babu wanda zai karɓa masa ƙanwa, ai ƙanwarsa ce. Habib yana ganin baby ya ce ya samu mata, ‘yan uwa kowa ya ce an bashi. Ummi ranta ta ƙudura idan baby ta girma Habib za ta aura. Ko dan matsayin Salma a wurinta tunda har ma ya furta da kanshi cewar ya samu mata to haƙiƙa wannan alƙawarin tamkar yankan wuƙa insha Allahu ta'ala. Ba ni matata an gani, Habib ya faɗa. Ka nemi matar taka, my little sister tawa ce ni kaɗai. Habib ya yi dariya ya lura lamarin Alamin har da yarinta. Ya ce to ba ni little sister ka na gani. Ya miƙa mishi yana cewa ka riƙe ta sosai kar ta faɗi. Kada ta tashi ta yi kuka kaji. Habib ya ce to yayan baby zan riƙe ta da kyau ko? Ya tsura mata idanuwa a ran shi ya ce Allah ya yi halitta a nan ba ƙaramin kyau ba bebin nan za ta yi. Ya sumbace ta a goshi. Alamin ya ce waye ce ka mata kiss? Ba ni ƙanwata.
Ya karɓe ta. Habib ya dinga murmushi, kasancewar yarinta ya gani ƙarara a tare da yaron. In banda yarinta, me kuma dan yayi mata kiss? A school kowa sai da ya sanarwa an haifa mishi little sister, har waɗanda ma baya magana da su ma a ranar sai da ya musu magana. An yi suna wanda ba a taɓa yi ba a familin. Ƴan uwa duk sun bi sun hallara. Yarinya ta ci sunan Amina Minal, wanda Al'amin ne ya sa aka sa mata wannan suna. Kusan anko aka saka suka yi da Minal. Rabin picture na sunan Al'amin yana nan da shi da Minal. Ko kuma in ce Al'amin yana cikin rabin hotuna na sunan. Duk wanda zai ɗauki hoto da jaririya, to dole sai an sa shi a cikin wannan hoto. To, Minal Walamin. Wannan littafin a nan na kawo littafi na ɗaya ƙarshe, sai mun haɗu da ku a littafi na biyu domin jin yadda za ta kasance, wanda wannan littafin tare suke da na farko da na biyu. Kada ku manta, Zee Yabo ita ce ta rubuta labarin, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi.